Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama wato domin ka ji abin da muke tafe da shi. Kamar yadda a ƙasar ta Najeriya za ku ji cewa wato manya-manyan jigajigan jam'iyyun adawa na ziyartar junansu a wannan lokaci domin tunkarar wato zaɓe na shekarar 2027 a ƙasar ta Najeriya. Ko me hakan ne tasiri game da wannan ziyara? Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu domin ka ji wato dalilin da yasa wato suke ziyartar junansu, tun daga kan jam'iyyar PDP, NNPP, SDP da sauran dukkan wasu manya-manyan jam'iyyu wato na adawa a ƙasar ta Najeriya. A batun kuwa wato tsagaita wato rikicin da ake shirin yi tsakanin wato ƙasar Rasha da ƙasar ta Ukraine. A wannan lokaci shugaba Putin ya zo da katsalandan, domin babu shakka ya gindaya wato wasu sharaɗai kuma masu tsauri. Sai dai a wannan lokaci Trump ɗin ya tabbatar da cewa babu shakka za a samu wato gagarumar nasara a wajen wannan tattaunawa da kuma wato tsagaita wutar, amma yana fatan wato za a samu wato tsagaita wuta duk da wato tsaurin da wato Trump ya duk da tsaurin da wato Putin ya bayar na wato ƙa'idojin da ya gindaya. A Gaza ma dai, duk a cikin labaran namu mai sauraro, za ku ji yadda ake ci gaba da kayawa tsakanin wato ƙungiyar Hamas da kuma wato ƙungiyar Isra'ila. Kamar yadda a Jamhuriyar Nijar za ku ji wato gwamnatin sojin Nijar ta kori wato wasu manya-manyan ma'aikata wato a wato kamfanin wato man fetur da ke haƙar wato mai a ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka ka san cewa sojojin Jamhuriyar Nijar na zartar da hukunci akan duk wanda suka tabbatar da ya aikata laifi ko suka tabbatar da baya buƙatar ci gaban ƙasa. Wanda sojojin Nijar sun zo ne a yadda suke tabbatar da cewa za su tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Nijar da kuma wato ɗimbin ci gaba wanda suke fatan su kawo ƙasar ta Nijar. Wanda ko a yanzu 'yan Nijar za su yi son barka da wato gwamnatin CNSP, domin ta kawo babban ci gaba da dama a ƙasar ta Nijar, wanda ko iya man fetur da ta kawo ana haƙa a ƙasar Nijar babban ci gaba ne. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro, idan muka faro ma game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, ko in ce daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka gwamnatin CNSP ɗin na ci gaba da wannan korar mutane ne ba don komai ba sai illa don tabbatar da wato ci gaban ƙasa. Kamar yadda a Najeriya ma batun wato jigajigan wato jam'iyyun adawa da ke ci gaba da wato kai ziyarce-ziyarce a game da 'yan uwansu ya jawo cece-kuce, domin babu shakka a yanzu haka masana sharhi na ganin cewa babu shakka wannan jam'iyyun adawa na APC, na PDP da kuma NNPP, babu shakka da kuma SDP, idan suka haɗe kansu guri guda, babu shakka za su iya kayar da wato jam'iyya mai mulki ta dole ma. Domin babu shakka dalilin da yasa wasu ke ganin cewa jam'iyya mai mulki ta APC dalilin da yasa ba ta ɗore ga shugabanci a Najeriya ba shi ne dalilin wato irin Wahalar da 'yan ƙasar ta Nijar ta Najeriya ke fuskanta na wato matsatsin rayuwa da kuma wato tsadar rayuwa wanda duk ake fama da shi a wannan lokaci tun bayan wato janye tallafin man fetur da shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi. Duk da wato yana ganin wannan hanya babu shakka hanya ce wadda za ta kawo ci gaba a ƙasar ta Najeriya da kuma wato wasu dalilai wanda shugaban ya bayyana wa da 'yan ƙasa wato dalilinsa na janye tallafin. Masu sauraro, dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan.